Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, yau ma kaman kullum, idan ba a manta ba, muna cikin tsangayan nan ta ƙiyamun laili. Bayan Allah, na ce muku a sallar ƙiyamun laili sallah ce mai albarka. Kar ka bari sallah asham, sallar tarawihi, sallah ta ainihin tahajjudi. Kar ka manta lokacin karatun mai kaɗan ɗan kaɗan ne. A ce lokacin karatun nan wata ɗaya ne kaɗai. Za ka yi sallah ta kwana 30, za ka yi tahajjudi na kwana 10. Kaga bai kamata ba a ce duk tsawon shekarun nan kwana 365 a ce kana bacci, amma sai kwana 10 ne kadai a ce haka rinka rikici da al'umma cewa watan kai ba za ka yi ba ko al'umma sun dame ka. Wannan sallar kar ka bari ta wuce ka, ɗan uwa. Kuma sallar da ake yin ta ta ainihin tarawihi, sallah ce da ake yin ta a cikin masallaci da al'umma. Ba ana yi a gida ba ne kai kadai ka ce a ai sallar nafila ce, sallah ce wadda manzon Allah ya ce duk sallolin da ake yi in ban da farilla a gida ake yin su. A'a, sallar nafila ce amma a masallaci ake yin ta. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko da ya fara yin sallar tarawihi a masallaci da al'umma, ya kuma haɗa su a lokaci guda, kamar yadda hadisin Aisha ya koyar cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya tara al'umma a wurin dare na farko ya yi sallah, al'umma suka zauna suka cika. Gari ya ƙara wayewa, dare ya zo, annabi ya ƙara tara al'umma suka yi sallah cikin dare. Gari ya ƙara wayewa, annabi tara al'umma dare na uku ko na huɗu a riwayar Aisha. A riwayar Aisha ta ce dare na uku ne, amma riwaya ta Zuhuri ya ce a'a, dare na huɗu ne, cewa manzon Allah sai ya ki fitowa. Almuhimmu, manzon Allah shine mutum na farko da ya fara yin sallar tarawihi da shi sabansa. Saboda haka annabi ya ki fitowa a dare na hudun nan ko kuma dare na ukun nan. Da gari waye, sahabbai suka tambaye shi me yasa bai fito ba, ya ce ya ki fitowa ne saboda tsoron kada a ce an farlanta muku wannan sallah, watakila ba za ku iya yin ta ba. Amma bai ce jama'a ka su yi ba. Daga nan ne manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya koma al'umma suna yin sallar ɗaiɗaiku, amma bai ce kar a yi ba, amma shi baya fitowa. Saboda haka al'umma suka ɗore akan haka. A lokacin Abubakar a haka ake, a lokacin Umar a haka ake. Umar wata rana ya zo sai ya haɗa al'ummar gabaki ɗaya so koma suna yin sallah a bayan limami guda. Kuma har yanzu haka ake. Watan babu wanda ke cewa ba haka ba, sai dai wanda yake dan biɗa ne, ba zai bi sunnar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya kai wanda yake bawan Allah ne, kar ka manta daga bana faɗi sai baɗi. Ka yi ƙoƙari don Allah sallan nan kar ta wuce ka, kai ainihin ba da kai ake yin ta ba. Ka zama kullum in za a yi tarawihi da kai za a yi ta. Kuma idan aka ce maka sallar tahajjud ta zo, ka rinka yi da kai ake yin ta. Saboda me? Saboda idan baka yi ba, watakila musiba ce. Bayan Allah, ka tuna fa cewa dan abin da ake yi na ɗan lokaci ne, amma sai ga wasu sai ga suna jin tsoro, wai a ce ya je ya sallah raka a 11, wai shi ya zai iya. Ka tuna sahabbai suna yi raka a 11 nan, kuma cikin dare su ƙara yunƙuri suna yin sallah mai tarin yawa. Ko kuma a'a, su yi sallah raka'a 8, amma sai su wajen awa 3, 4, 5 suna yin ta. Ashe kamata ya a ce in dai kana neman lahira, in dai kana neman Allah ta'ala ya baka sakamako mai yawa, karfa ka manta dan uwa. Yau mutum idan yana neman duniya sai ya kusan kwana a kanta yana neman ta, bal mutum zai zauna kamar zai mutu. Idan mutum na neman duniya sai ga wani har dukansa ake a neman duniya. Ya za ka iya haƙuri wajen neman duniya, amma ba za ka iya haƙuri ba wajen neman lahira? Ya kamata bayin Allah mu tashi tsayin daka, kar mu bari wannan sallah ta wuce mu, kar mu bari wannan sallah ta wuce mu. Ya Allah, da safe za ta farkon dare za mu yi, ma'ana tarawihi kenan, kuma ya Allah ta ƙarshen dare ce, to ya kamata ya zama cewa dai mun san me muke yi. Idan ko muka yi wannan, babu shakka mun samu dacewa. Ina maimaitawa, sallar tarawihi a masallaci ake yin ta, sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ya sunnanta ta. Umar dan Khattab ya akka da cewa ku ci gaba da yi. Saboda me? Domin abin da ake tsoro Abin da ake tsoro na cewa kar a farlanta ta yanzu ya riga ya wuce, don da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ya rasu, to ai bayan ya rasu ba kuma a sake yin wahayi bayan ya tafi. Saboda haka yan uwa bayan Allah, ashe sallar tarawihi an daɗe ana yin ta, ba yanzu aka fara ba, to kuma ba yanzu kuma za a gama ba. Ashe in ka yi ya rage naka, in kuma baka yi ba, ita dai wannan jami'a ko wannan tsangaya ta ainihin ƙiyamun laili za ta wuce ka. Ina ƙara kira bayan Allah, kar ka yadda tarawihi ya wuce ka a tsawon wa'innan kwanuka, ainihin kwanukan na guda 30. Bawan Allah, kar ka bari a wannan kwanuka. Manzo sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Darda yana cewa wata rana annabi ya yi sallah da mu, ya kai tun farkon dare har tsakiyar dare, manzon Allah bai kale mu ba. Manzon Allah ya ƙara yin sallah da mu tun farkon dare har ya kai sulusaini, gefen asuba kenan. Sai sahabbai suka ce manzon Allah, ai da ma ka ƙarasa da mu sallar asuba kenan, da mun samu dacewa akan haka. Dubai ni sahabbai suke kwaɗayi, suke kwaɗayin neman lada. Dubi abin da magabata suke kwaɗayi akan yin aiki don Allah. Mu ka duba yanzu don Allah, ko kuwa muke yi, ko kuwa muke in ba mun je wani masallaci wanda ake yi kamar fijo ba ko kabo, watan ba ma iya zuwa wannan wurin. Bayan Allah, ana da gaske muke ko dai ba da gaske muke yi ba. Allah ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah kai ne mai iko akan haka.